To jama'a, barka da wannan lokaci daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. 'Yan adawar Nijar sun kira zanga-zangar gama gari tare da ɗaukar wasu matakan bayan kotun tsarin mulki ta tabbatar da nasarar Malam Muhammad Bazoum a zaɓen shugabancin ƙasar. Ƙasashe da yawa sun sa wa China takunkumi kan keta haƙoƙin musulmin Uyghur. Ana ƙara matsawa shugaba Joe Biden ƙaimi yayin da dubban 'yanci rani ke ƙoƙarin shiga Amurka daga wasu ƙasashen yankin tsakiya. A jamhuriyar Nijar, jam'iyyar adawa na ƙawancen Cap 2021 sun yi kira ga mambobinsu da su ƙauracewa sabuwar majalisar dokokin da za a girka, sannan su hita don yin zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar don kokawa da hukuncin kotun tsarin mulkin ƙasar wanda ya ba Muhammad Bazoum galaba akan ɗan takararsu Alhaji Muhammad Usman a zaɓen shugabancin da aka gudanar. Malam Habibu Kadauri, wani jigo a ƙawancen na Cap 2021, ya yi ƙarin haske kan matakan da suke shirin ɗaukar a taron manema labaran da suka kira jiya da dare.
Na farko, dukkan 'yan majalisar dokoki na ƙawancen CAP 2021 ACC, FRC da Allié, mun na gayyata su ta su ga shiga cikin tsarin girka, cikin tsarin ƙaddamar da wannan sabuwar majalisar dokoki. Sannan na biyu kuma muna gayyata mutanen Nijar dukkan su gaba ɗaya su zama kamar mutum guda, su tashi su yi tsayin daka bisa kan kare dokanmu ta Nijar, bisa kan shirya jeri wannan na gwano da ake yi, abin da ake ce ma marsh, cikin kwanciyar hankali da gane ma juna da rishin wani zanga-zanga wanda bai kamata ba, amma da aiki don ganin cewa duniya duka gaba ɗaya ta san cikin abin da ake. Kuma wannan muna son a yi shi a cikin birnin Nijar duka, a cikin jihohi na Nijar duka gaba ɗaya. Sannan bayan haka nan kun san cewa akwai jakadu na ƙasashe da yawa, su ma muna so su san abin da ake ciki kuma su yi unhwani da dama da ya zamanto suna da kuma da iko da suke da don su tsawata saboda gaskiya ta tabbata cikin tsarin zaɓe da aka yi. Sannan bayan haka nan kuma muna kira da dakarun tsaro duka gaba ɗaya da su tahi a hankali da mutanen ƙasa, saboda mu dukanmu ɗai ne, 'yan ƙasar Nijar ne duka gaba ɗaya.
To a wani ɓangare kuma an soma zama makoki na kwana 3 a Nijar ɗin bayan wasu 'yan bindiga sun hallaka akalla mutane 137 a jihar Tawa ran Lahadi. An ce maharin sun je ƙauyuka uku da ke iyaka da Mali inda suka yi ta harbe-harbe. Mako guda kenan kuma da wasu 'yan bindiga suka kashe kusan mutane 60 a yankin Tilaberi. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasunsu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ƙasashen yamma masu yawa sun sa wa wasu jami'an China takunkumi dangane da keta haƙƙin 'yan ƙabilar Uyghur, galibi musulmi. Matakin na haɗin gwiwa ne tsakanin Tarayyar Turai da Birtaniya da Kanada da kuma Amurka. A martanin da ta mayar, China ta sa wa wasu jami'ai 10 na Turai takunkuma hana su shiga ƙasarta, kuma ta ce ba za ta yi hulɗa cinikayya da wasu kamfanoni huɗu ba. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Zargin fyaɗe da azabtarwa, yi wa mata tiyatar hana haihuwa da ƙarfin tsiya. Cibiyoyin da ke kira na sake ilmantarwa. Tsare mutane fiye da miliyan 1 ba tare da laifi ba. Sansanonin aikin ƙarfi, hanin amfani da harshe da kuma al'ada. Tsawon watanni, BBC da sauran kafofin watsa labarai na bayar da rahoto akan cin zarafin da ake yi wa mutanen Uyghur a arewa maso yammacin China. Gwamnatocin yamma sun yi suka, to amma sai yanzu ne kawai suke ɗaukar mataki akan abin da wasu a China ke son ɓoyewa. A irin waɗannan sansanonin ne ake zargin ana cin zarafi mai yawan gaske. Manyan jami'an China huɗu da Birtaniya ta ce ke da alhaki a yanzu an saka musu takunkumin hana tafiye-tafiye da kuma na taɓa kadarorinsu. Haka kuma an sa takunkumi akan hukumar da ke kula da tsaro da aikin 'yan sanda a yankin. Ministocin Turai da ke taro a Brussels sun ɗauki irin wannan mataki, haka nan ma Kanada da Amurka.
Nan da nan China ta rama ta hanyar sa takunkumi akan shugabannin siyasa 10 da kuma hukumomi huɗu na Turai. Babban jami'in diflomasiya na ƙasar Birtaniya bai ji daɗi ba.
Xinjiang affair is totally China's
Lamarin Xinjiang batu ne na cikin gidan China, takunkumin kuma an saka shi ne bisa zargin da ba shi da tushe. Hotunan tauraron ɗan adam ɗin ba gaskiya ba ne, an kuma ƙirƙiri hotunan da bidiyon ne. Abin da muke a Xinjiang matakan kariya ne na yaƙi da ta'addanci da kuma neman ɓallewa don kare muradin ƙasarmu.
A zahiri wannan takunkumi zai shafi mutane ƙalilan ne kawai, to amma suna da muhimmanci saboda ba kasafai yammacin duniya ke ɗaukar matakin bai ɗaya akan China ba. Abin da ba a sani ba kawo yanzu shine irin tasirin da wannan zai iya yi akan tattaunawa da China akan batutuwa kamar na cinikayya ko sauyin yanayi.
To barko mu duba wasu labaran duniyar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ce akalla mutane 15 sun rasa rayukansu kuma ba a san inda wasu 400 suke ba sakamakon gobarar da ta tashi a wani babban sansanin 'yan gudun hijirar Rohingya a Bangladesh. Nan da nan wutar ta mamaye sansanin inda ta ƙone ɗaruruwan tantuna. Ɗazun da aka rihe runhunan zaɓe a Isra'ila, zaɓen da shine na huɗu da aka gudana a cikin shekara 2. Ana ɗaukarsa a matsayin ƙuri'ar raba gardama akan ko Firaminista Benjamin Netanyahu ya ci gaba da mulki. An yi zaɓen ne makonni 2 kamun a koma shari'a kan zargin da ake wa Mr. Netanyahu na cin hanci da rashawa. Gwamnatin Amurka ta ce za ta nemi hukumomin Mexico da Guatemala su gano hanyoyin rage taɗaɗa 'yanci rani da masu neman mafaka zuwa iyakarta ta kudu. Da yawansu iyalai ne da kuma ƙananan yaran da ke tahiya su kaɗai. BBC ta bi wasu 'yanci ranin da ke irin wannan tahiya mai haɗari. Ga Isa Khalid da fasirar rahoton Marcos Gonzalez daga Mexico.
Waɗannan mutanen sun kwashe kwana 3 suna tafiya a ƙasa daga Honduras a ƙoƙarin zuwa Amurka. Ba su daɗe da tsallaka iyakar Mexico ba. Mahaukaciyar guguwar Eta ta yi awon gaba da gidajensu, kuma ƙungiyoyin miyagu sun nemi su biya su kuɗaɗe idan dai suna son zaman lafiya. Jacqueline na yin wannan doguwar tafiyar ne ba takalmin kirki, ba kuɗi, tare da ɗanta mai shekara 4 da wani ɗan uwansa.
Ina da cikin wata 3 kuma na gaji saboda kusan babu abin da muka ci. Ina jin kamar dai zan suma, to amma dole in daure saboda su. Ina baƙin cikin ganin iyalina a wannan yanayi. To amma na yi imanin cewa za mu kai labari.
Bayan tsaikon da aka samu saboda annobar corona, a yanzu dubban 'yanci rani daga yankin tsakiyar Amurka sun sake kama hanya. Misali, yawan mutanen da suka bi ta wannan wurin fakewar a watanni 2 na farkon wannan shekara sun ɗara dukkan waɗanda suka je can a bara.
Na yi amanna cewa idan mutanen suka ci gaba da tuɗaɗa, to za a shiga halin ruɗu a iyakokinmu.
A wajen wata mafaka, ma'aikatan BBC sun haɗu da Michael, ɗan shekara 17, wanda ya kwashe kwana 5 yana tafiya daga Honduras. Ya yi imani da cewa da yake bai kai shekara 18 ba kuma yana tafiya ne ba tare da iyayensa ba, zai samu sukunin shiga Amurka.
An gaya mana cewa shugaban Amurka zai ba da umarnin a kawar da dukkanin wani cikas a kan hanya, kuma rayuwa a Amurka ta fi kyau.
Ma'aikatan BBC sun sake gano Jacqueline da iyalinta da tsakar dare.
Hukumomin shige da hice na can kan hanya, so uku muna ranta a nakare.
To sai dai zama a Honduras ya fi haɗari a gare su. Washe gari Michael ya kama hanyarsa cikin rana ba kuma tare da isasshen ruwan sha ba. Awoyi 6 bayan haka, tafiyar ta zama babban ƙalubale. Baya nadama, to amma yana da saƙo ga masu shirin irin wannan tafiyar.
Ya kamata mutane su yi tunani sosai saboda tafiyar na da wahalar gaske, ba kowa ne zai iya ba.
Har yanzu akwai tafiyar 'yan makonni a gabansa kafin ya yake fatan cimma burinsa.
To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Za ku kuma iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.